Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka.
Malama, haja na kawo maki.
Haja, wace irin haja kuma?
Haja ta so.
A'a, to shi so ana sayar da shi ne?
A'a, ba dan a saya ba, dan a zaɓa. Ai ba a sai da su saboda shi so sarki ne.
To ai sai in ga sarki yana da fadawa da ƙwarƙwarori masu yi masa hidima.
To ai shi ma so yana da irin waɗannan mutanen masu yi masa hidima.
Su wa ke yi wa so hidima?
Masoya su suke yi maso hidima.
Amma abin da mamaki, masoya su gina so kuma sannan su dawo su nemi su hidima? Gaskiya da mamaki abu.
Sam, ba masoya ke gina so ba. Shi so bayyana yake kamar saukar zufa idan sanadinsa ya zo. Kamar da yadda ita ma zufai ba ta bayyana sai ka yi gudu ko rashin lafiya ko wani abu mai kama da haka.
To menene sanadin so ɗin?
Shi so yana bayyana ne daga lokacin da ka ji ko ka ga abin da ya burge ka, zuciyarka ta karɓa, daga lokacin so yake bayyana.
Gaskiya ne. To gaskiya zan shiga lacca. Amma ko me kenan ma yi magana.
Ok. Malama, ya lakca?
Alhamdulillah.
A tun wancan lokacin da muka haɗu, na so in san sunan, sai kuma lokaci ya mana karanci.
Allah sarki, sunana Bilkisu, kaifa?
Sunana Zahraddini. Malama, da tsammani na zama tabbas, da sai in ce gaskiya tarko ne ya kama kurciya.
Ba sunana malama ba, sunana Bilkisu. Kashin tsammani zai iya zama gaskiya saboda Hausawa sun ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma.
Gaskiya ne. Wato kawai ina so in ji daga gare ki ne saboda masu iya magana na cewa waƙa bakin mai ita tafi daɗi. In kin fahimce ni, ina so in ɗanɗana wa dodon kunne na zazzaƙar muryar ki ne, shi yasa nake so in ji daga gare ki. Magana ta gaskiya, ina son ki Bilkisu. Kawai ina so ne in ji ta bakin ki.
Allah sarki. To Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Allah kuma ya bar mu a tare.
Godiya nike yi.
Ni ma godiya nake yi.
To shikenan.
To, na gode.
Na gode, sai mu magana.
To, ba matsala.